Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin tashar nan ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyarmu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku like, ku share, sannan ku comment da zaran kun samu saƙonmu. Hidaya kashi na 32. Nan kaka ta shiga duba Farida a kasuwa, babu alamarta. Wani mutumi suka samu, kaka ta ce, "Na ga ka fes kamar ɗan boko, don Allah ga wayata ka ciro min namba ta ka ba ma wannan tsohuwar, ita ma ka cire nata ka bani." Ashe ba ta yi makaranta ba, ba ta san kan wayar ba. Kaka ta linke ɗan takardar da mutumin ya rubuta namba ta ta saka a jaka, ita ma tsohuwar ta saka nata a jaka. Kaka ta ce, "Ni dai da kin ji ta nawa, mu tafi gida kawai, daga nan sai na ɗibar maki tafarnuwar." Tsohuwa ce, "To ai ba a son ni in riƙa shige-shige to amma dai mu je kawai." Mai mafecin da ke ta jiran kaka ganin za su wuce ce, "Mama, kin fasa sayan mafecin ne?" Kaka ta ce, "Kai, rabu da ni, na fasa. Iyayensu su zo su siya masu. Ai ba ni na haife su ba, ubansu kawai na haifa." Daga haka suka bar wajen. Kaka na shiga compound ta ce, "To ni kaka ake ce mani, zuwa Makka ta yayi 50." Tsohuwa ta ce, "To ni wannan shekaran ma ƙanina ya biya min umara, kafin a fara azumi zan tafi. Duk shekara sai na je Makka sau biyar." Kaka ta taɓe baki bata ce komai ba. Can kuma ta ce, "To mu lokacin da muka yi yayin zuwa Makka kuna ina? Kawai dai mun yi hankali ne yanzu." Mutanen da ke falo har da momi suka gaida kaka da sabuwar baƙuwarta. Babu yabo babu fallasa kaka ta amsa ta yi hanyar ɗakinta. Dattijuwar na kallon mutan falon ta ce, "Haihuwa aka yi a gidan?" Ƙawar Hajiya Amina ta ce, "A'a, biki dai ake." Ta ce, "Ayyo, na ga falon kamar ana cin kasuwa." Daga haka ta bi bayan kaka zuwa ɗakinta. Bala'i kaka ta dinga yi don me mami za ta wuce ba ta tsaya ba. Tsohuwa da ke tsaye gefenta ta ce, "A'a, ba ta da mutunci ne kawai." Kaka ta ce, "Wallahi kuwa tana nan fa kamar zabiya, sai mugun abu a zuciya. Idan za ta tafi ba sai ta bar min yarinya ba? Dama me muka haɗa da ita? Ai yarinya ce tamu. To yanzu zan kira Ahmadu in sanar masa rashin kunyar da ta yi mini." Momi dai na tsaye kusa da kaka jin faɗan da take, sai ba ta haƙuri take, kai ka ce ita ce ta kirkin. Wannan tsohuwa dai ta taɓa baki ta ce, "To ni ina tafarnuwa in wuce?" Kaka na share zufar goshinta saboda fitina ta ce, "Ai da satin da ya wuce muka haɗu har buhu sai in samu. To yanzu ni ina na ga tafarnuwar da zan baki? Duk na raban ma jama'a." Tsohuwa ta gyara mayafinta ta fita ɗakin, kan ka ce me ta yi hanyar titi tana cewa, "Ashe tsohuwar banza na biyo." Da daddare Hidaya na kwance ɗaki da jakarta a kusa da ita. Farida ta shigo ɗaki, ita dai tana ta mamaki me yasa Hidaya ke yawo da jaka tun dawowarsu daga gidan su Sudais, amma bata ce mata komai ba. Farida na ƙoƙarin cire kayanta ta ce, "Mami tana kiranki." Hidaya ta juyo tana kallon ta, can ta ce, "I thought ta yi bacci." Farida ta ce, "Bata yi ba." Daga haka ta shiga ban ɗaki. Hidaya ta cire wayar jakan da sauri ta buɗe school bag ɗinta ta saka wayar a ciki, sannan ta sa hijab ɗinta kan kayan baccin jikinta ta fita zuwa ɗakin mami. Mami na kallon ta bayan ta duka kusa da ita ta ce, "Idan kin gama period ɗinki ki sanar min." Hidaya ta shiru bata ce komai ba. Mami ta ce, "Kin ji abin da na ce?" Sun kuya da kanta ta a hankali ta ce, "Ai ya tsaya." Mami ta ce, "Tun yaushe?" Hidaya ta ce, "Yau ban yi ba." Mami ta shiru tana kallon ta, can ta ce, "2 days kenan kika flow?" Ya gyaɗa ta gyaɗa mata kai, ta gyaɗa ma mami kai. Mami ta ce, "To sai ki sa ido zuwa gobe jibi, idan still you did not see anything sai ki gaya mun." Hidaya ta ce, "To." Mami ta ce, "You can go." Miƙewa ta ce, "Sai da safe, mami." Mami ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Daga haka ta fita ɗakin. Kwance ta tadda Farida ta rufe ido kamar mai bacci. Hidaya ta kashe wutan ɗakin ta kwanta. Bayan kusan minti 30 ta tashi ta nufi school bag ɗinta tana waigen Farida. Ta buɗe jakar ta duba, bata ga miss call ba. Ta rufe sannan ta nufi ta tafi ta kwanta. Wajen ƙarfe 1n dare Farida ta juya tana kallon ta, ta ga bacci take. Tashi ta ɗau wayarta ta haska school bag ɗin tana kallo, sai kuma ta ƙarasa ta buɗe tana duba ciki. Tsaye ta yi tana kallon wayar, a hankali ta sa hannu.
Ta ciro sa daga cikin jakar tana jujjuyawa. Can ya kunna, sai ga hoton Khalil gaban screen ɗin. Farida ta juya ta kalli Hidaya, sannan ta taɓe baki ta mayar mata da wayar, ta rufe jakar ta koma ta kwanta. Washe gari da safe, bayan sun idar da sallah a ɗakin Hidaya, ta ce, "Yau za mu je siyo takalmin da kika ce ko?" Shiru Farida ta yi. Hidaya ta ce, "Are you sleeping?" Farida ta ce, "No." Hidaya ta ce, "Baki ji na me na ce ba ne?" Farida ta ce, "I will use the one I am having. Ke za ki iya zuwa ki siya." Hidaya bata kuma ce mata komai ba, ta miƙe ta fita ɗakin. Don ita ce da wanke-wanke da gyaran kicin yau. In dai suna nan to mami ta hana Zainab yin komai. Junaid ne kwance saman three-seater yana bacci. Ta ɗan buga ido 'cause ba su san ma yana gidan ba. Ta ƙarasa kicin ta rufe a hankali, sannan ta fara aikin da za ta yi. Buɗe ƙofar kicin ɗin da aka yi da ta still. Sai kuma ta jiyo tana kallon sa. Ya jingina da ƙofa ya rungume hannunsa yana kallon ta da lumsasshun idanunsa. Ta ɗauke kai tana ci gaba da wanke-wanken da take, ta ce, "Ina kwana, yaya?" Jin bai amsa ba, ta juya tana kallon sa. Calmly ya ce, "Lafiya lau, yau ma za ku fitar kenan?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Za mu je gidan su yaya Sudais." Ya ce, "Me ake yi yau ɗin?" Ta ce, "Mother's Day." Shiru yayi yana kallon ta, can ya ce, "Why not stay back home? Ke da Farida, ai ba sai kun je ba. Mother's Day ai ba Ladies Day ba ne. Ko kin fi son a yi ta ganin ku ne?" Hidaya ta ce, "Ai mami ce ta ce mu je. Tare da ita ma za mu je." Bai kuma cewa komai ba, ya juya ya bar falon, ya bar bakin ƙofar. Hidaya ta turo baki ta ci gaba da wanke-wankenta. Bayan azahar mami ta gama shirin zuwa can gidan biki. Tana zaune falo tana jiran su Farida da ke sama suna shiryawa. Sanin they need time to prepare yasa bata takura su ba, take zaune falo patiently waiting for them. Farida ce kaɗai ke kwalliya, ita Hidayan ta gama saka kayanta tunda ba kwalliya take ba dama. Ta dai shafa powder da man baki. Atamfa ce iri ɗaya yau ma suka saka da Farida. Sosai kayan ya masu kyau ba kaɗan ba. Tun safe Farida ta ƙi wani kula ta, ko magana a taƙaice take amsa mata. Ita ma Hidayan bata sake ce mata komai ba. Har yanzu da suke shirya, tuni Hidayan ta maida wayar Khalil jakar da za ta fita da shi. Tana rungume da abarta, yau ma da safe sai da ta ga miss call ɗinsa. Hakan ya sa ma ta cire waya a total silent. Ta bar sa a vibration but very low with the help of side buttons ɗin. Vibration ɗin wayar ta ta ji yanzu ma. Da sauri ta kalli Faridan da ke ta kwalliyarta, can dai ta miƙe hankali ta nufi banɗaki, ta shiga banɗakin ta kulle. Bidiyo wayan ta tana kallon screen ɗin, sannan ta ɗaga ta kai kunnenta kafin ya katse. Ya mata sallama, murya can ƙasa ta amsa. Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Me yasa baki ɗaukan waya idan an kira ki?" Ta ce, "Saboda ba yawo nake da wayan ba, kuma gidanmu ba ma riƙe waya muke. I'm not allowed to do so." Ya ce, "Ga gidanku?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, I thought ba a gidanku kike ba." Shiru tai tana nazarin abin da ya ce mata, sai kuma ta ce, "How did you know that?" Ya ce, "I only guessing, and lokacin da na san ki kamar you were unsighted." Kamar mai counting words ɗin da ya maganan. Gaban Hidaya ya dinga faɗuwa tana sauraron sa, can ta maraice ta ce, "Please, a ina ka san ni? Ka gaya min. Don Allah, I can't remember where I know your voice, only no, it sounds familiar." Ya murmushi da take iya ji sannan ya ce, "Na san ki, Hidaya." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To a ina?" Ya kasa da murya ya ce, "Wani waje mana." Turo baki ta ce, "Ba na so." Ya ce, "To gaya min inda za mu haɗu sai in gaya maki inda na san ki." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Mommy will punish me. Ba a barin mu fitowa." Ya ce, "Yes, not at home." Ta ce, "To a ina?" Ya ce, "Anywhere, duk inda kike so, you tell me." Ta buɗe ido sosai ta ce, "Na ce maka ba a bar mu fita ai a gida." Ya ce, "To ranar da na gan ku, ina za ku? And who was the lady you were together with?" Ta ce, "Mun je supermarket ne, she is my sister." Ya ce, "A gidanku dai kike, a gidansu dai kike?" Ta ɗan yi masa shiru sannan ta ce, "Gidanmu ne ni ma." Ya ce, "No, ba gidanku ba ne wallahi." Cikin sanyin murya ta ce, "To a ina gidanmu yake?" Bai ce komai ba, haka ya sa ta ce, "Ka gaya min." Ya ce, "Wani makaranta kike yanzu?" Ta ce, "Nigerian Turkish." Ya ce, "Why are you not in school now?" Ta ce, "Hutu." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "So babu ranar da za ki samu ki fito kenan?" Ta ce, "Eh, but za mu je biki yanzu." Ƙofa ta ji an buɗe a can ɗaki, da sauri ta ce, "I need to hang up now." Ya ce, "Wait, to yaushe za mu sake magana?" Ta ce, "Anjima."
Daga haka ta katse wayan ta saka shi jaka, zuciyarta na bugawa. Mami ce ta shigo ɗakin tana kallon Faridan da ke maƙale bakin ƙofar banɗaki, wanda tana ganin mamin ta bar wajen da sauri tana dube-dube kamar tana neman wani abu a ƙasa. Mami ta ce, "Me hakan?" Farida ta ce, "A'a, barima na ne nake nema, ya faɗi ban san inda ya shiga ba." Mami ta ce, "Ina Hidayar?" Farida ta ce, "Ta shiga ban ɗaki ne, ita nake jira ta fito." Mami ta ce, "To ni zan yi wucewa ta tunda abin naku wulakanci ne. Idan kun gama sai ku samu a daidaita ya kawo ku. For almost an hour ina jiran ku kamar masu shirin in gasar gayu." Farida ta ce, "A'a mami, wallahi ni na gama, ita nake jira." Mami bata kuma ce mata komai ba, ta nufi ƙofa ta fita ɗakin. Farida ta sake kallon ƙofar banɗaki sannan ta ɗau jakarta ta bi bayan mami ɗin. A hankali Hidaya ta buɗe ƙofar banɗakin ta fito tana kalle-kalle. Ganin babu kowa a ɗakin ta fita zuwa downstairs da sauri back seat Farida ta zauna, hakan yasa ta buɗe gaba ta shiga. Mai gadi ya buɗe gate suka fita gidan. Sosai jama'a suka cika gidan biki ana ta shagulgula a ƙaton tsakar gidan. Lallai taron ya amsa sunansa a Mother's Day. Don iyaye ne mata sun shiga ta kece raini. Can Hidaya ta hango kaka cikin jama'a. Yanda ta ƙanƙance ido ya isa kasancewar ba magana arziki take masu ba a can, don wasu sai taɓa baki suke. Hidaya ta bi bayan mami da Faridan da suka shiga falo. Hajiya Hauwa na welcoming ɗinsu, ƙiris ya rage ta ci karo da momi da ta miƙe za ta bar falon cike da isa, nan bai ma mami access ɗin ganin kwalliyarta ba da gwalagwalanta da kyau. Hidaya ta koma baya ta yi ƙasa da kai ta ba ta hanya ta ce, "Ina yini?" Ko kallon ta momi ba ce ba, ta wuce ta wani ɗaura fuska ta fita falon. Hidaya ta shiga a sanyaye. Da fara'a step mom ɗin su ta amsa su gaisuwan Faridan da Hidaya. Sannan ta ce, "Ga su can zai ajiye su Zainab salon, ku bi su kuma ku yi gyaran gashin." Da sauri Hidaya ta ce, "A'a, gashin mu a gyare yake ai mami, da a gashe a gyare yake ai." Mami ta juya tana kallon ta. Farida ta ce, "To bari mu je mama." Hajiya Hauwa ta ce, "Su Zainab ɗin na ɗaki, ku tafi ku same su sai ku wuce tare." Farida ta tafi inda Hajiya Hauwa ke nuna mata. Hidaya ta turo baki ta bi bayan ta, ranta bai so ba. Zainab ‘yar Hajiya Hauwa ce, sai Jamila ɗaya daga amaran ɗaya amaryar Safiya, ɗakin su ɗaya da Sudais, sai Nafisa da Aisha. Zainab da Rabi'a da Khadija kaɗai za su tafi salon ɗin don sauran sun je jiya tare da amaran. Sai yanzu da Hidayan da Farida za su bi su. Zainab na ganin su Hidayan ta yi welcoming ɗinsu da fara'a tana masu sannu da zuwa. Aisha ma dai ta yi masu sannu da zuwan sama-sama. Amma Nafisa ta kamar bata gansu ba, ballantana Rabi'a da Khadija. A haka dai har su dai sai kira Zainab ya ce yana jiran su a waje fa. Zainab ta miƙe tana kallon su Farida ta ce, "Mu je, yana jiran mu a waje." Har ta fita ganin Rabi'an da Khadija ba su fito ba ta dawo ta ce, "Yana fa jiran mu a waje." Khadija ta wani yatsa na fuska ta ce, "Ku je ku, an jima za mu je wani salon ɗin." Zainab ta ce komai ba ta fita. A falo Hajiya Hauwa ta ce, "Ina sauran fa?" Zainab ta ce wai ba za su ba. Momi da shigowar ta falon kenan ta zo ɗibar ma bakin ta lemu ta ce, "Akan me ba za su je ba?" Zainab ta ce, "Ni ma ban sani ba." Da haka ta fita, Farida da Hidaya na biye da ita. Momi ta wuce sama fuskar ta a tamke tana cewa, "Bari in kira direba na ya zo ya kai su salon ɗin. Ai ba dole dama su bi ku ba. Ko wani salon ɗin ne sai ya kai su yanzu." Hajiya Hauwa dai bata ce komai ba balle mami da ke falon. Zainab ta shiga front seat, Hidaya da Farida suka shiga baya. Sudais ya amsa gaisuwar su gaba ɗaya yana kallon su ta madubi ya ce, "Yaushe kuka zo ne?" Farida ta ce, "Ba daɗewa." Ya ce, "I see, kuma za ku yi gayun kenan." Dariya kawai Farida ta yi, ya kalli Hidaya da ta yi shiru ya ce, "Cutie, ke ma gyaran gashin?" Murmushi ta yi ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Mm." Ya ce, "To idan kun dawo an jima sai a nuna min gashin in gani." Nan ma bata ce komai ba sai murmushi. Sai da suka yi nisa su da sai ɗan kalli Zainab ya ce, "Wai su Rabi'a sun fasa zuwa ne?" Zainab ta ce, "Eh, wai an jima za su taho." Ya ce, "Okay then." Yana ajiye su salon ɗin ya ba Zainab kuɗin gyaran gashin nasu da kuɗin adaidaita da zai maida su gida, sannan ya wuce. Sai kusan magariba su Hidaya suka dawo gida, ba su da mami a gidan ba. Hidaya na kallon Farida da ta amshi gogon tiles ɗin da kaka ke yi a ɗakin ta ta ce, "To mu wa zai kai mu gida?" Kaka ta juya da sauri tana kallon ta ta ce, "Wa zai kai ku gida kuma?
Ba lafiya. Nan ba gida ba ne? To ni ce nan na ce Rakiyan ta yi wucewarta. Kuna nan har bayan biki tunda ita ba za ta tsaya ba. Idan ma ita Faridan ta ga ba za ta zauna ba, to ke kina nan. Nan ne dolenki. Hidaya ta zauna saman kujerar kamar za ta yi kuka. Farida dai bata ce komai ba. Hidaya na zaune saman dadduma bayan ta idar da sallah ta ji vibration ɗin wayarta da ke kusa da ita, bin ɗakin ta da kallo. Farida da Zainab ne zaune ɗakin suna hira, sai wata 'yar uwar Umma da ke ɗakin tana waya. Hidaya ta saka jakar cikin hijab ɗinta, cikin dubara ta miƙe ta shiga toilet. Ciro wayar ta yi ta ɗauka kafin ya katse. Sallama ya mata ta amsa, ya ce, "Kin ce an jima za mu yi magana, kuma nake ta jiran ki baki ɗauka ba. Nake ta kiran ki baki ɗauka ba." Ta wani turo baki ta ce, "To ni ai bana nan, mun fita kuma the phone is not ringing." Ya ce, "Ina kika je?" Ta ce, "Salon." Ya ce, "Why did not you tell me?" Ta ce, "How will I tell you?" Ya ce, "Call me." Ta ce, "A rufe wayan yake. You did not tell me the password." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "I remember. So where are you now?" Ta ce, "Gidan yayan abbanmu." Ya ce, "A ina?" Ta ce, "Unguwar Rimi." Ya ce, "Wane layi?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta ce, "To." Ya ce, "To ki tambaya a hankali." Ta ce, "To." Ya ce, "I will call back in few minutes." Ta ce, "Tell me the password." Ya ce, "Sai na zo." Daga haka ya katse wayan. Fita ta yi ban ɗakin. Ta zauna gefen gado. Farida dai ta kalle ta bata ce komai ba. Suna ci gaba da labarin su da Zainab. Bayan kusan minti 5 Hidayan ta kwanta tana kallon Zainab ta ce, "Ya ma sunan layin nan, sis?" Zainab ta kalle ta ce, "Wai unguwar nan?" Hidaya ta ce, "Eh." Zainab ta gaya mata sunan unguwar. Hidaya ta ce, "Okay." Bata kuma cewa komai ba tana ta kwance. Bata kuma cewa komai ba tana nan kwance sai ta ji wayan na vibration vibrate. Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je in amso abinci, I'm hungry." Daga haka ta fita can bayan gida ta zaga. Bayan ta fita ta ɗaga kiran, having making sure that babu kowa wajen nan, ta gaya masa sunan layin. Ya ce, "Okay, I am on my way." Komawa ta yi cikin gidan bayan ta mayar da wayar jaka, ta ƙi komawa ɓangaren kakan. Ta zauna falo, duk da akwai mutane, wasu na yanke yanken kayan ganye, kowa dai da abin da yake yi. Bayan kusan minti 15 sai ga kiransa. Da sauri ta fita ta ɗaga kiran. Ya ce, "I'm outside." Sosai ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta ce, "To, amma idan aka ganni fa?" Ya ce, "Babu wanda zai ganki, ki fito." A hankali ta katse wayar ta mayar cikin jakar da ke cikin hijab ɗin jikinta, sannan ta nufi gate ɗin tana yi tana waige-waige har ta isa gate ɗin za ta fita, tana dube-duben inda za ta gansa. Karo suka yi kusa ci da Shirem da zuwan sa gidan kenan. Suna haɗa ido ta koma baya a tsorace tana zara ido. Juyawa yayi yana bin layin da kallo as if wanting to figure out something. Suka haɗa ido da Khalil da yayi parking daga ɗaya side ɗin kafin a iso daidai gate ɗin gidan. Khalil ya fiddo wayarsa ya fara danne-danne ya kai kunne. Magana ya fara yi a waya yana driving a hankali har ya iso daidai setin Shirem, sannan ya ce, "Oh, ba nan ne ba ne, ba nan ba ne, but I'm seeing number 28 here. Okay, sorry, 38. But wait, can you please come out? Ka daina bani wahala da Allah." Sai kuma ya ja tsaki ya ce, "Ka san ba ƙaramin aiki na ba ne in koma gida ko?" Yana magana yana tuƙi slowly har ya wuce Shirem. Hidaya da ke zare ido cikin rawan murya ta ce, "Ina yini?" Ya haɗe rai sosai ya ce, "Ina zaki?" Bakinta na rawa ta ce, "Ruwa zan siya." Yana mata wani kallo ya ce, "Babu ruwa a duk gidan sai kin siya?" Kamar za ta yi kuka ta gyaɗa masa kai kamar ƙadangariya. Ya ce, "Go, go back inside now." Juyawa ta yi da sauri ta wuce ciki tana haɗe hanya. Ya juya ya sake kallon mota ya gansa can tsaye four houses away. Four houses away. Can wanda ke cikin mota ya sauka ya nufi mai gadin da ke zaune bakin gate ɗin. Sai kuma mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga cikin gidan. Shirem ya ɗauke kai ya shiga gida shi ma. Sannan ya rufe gate ɗin. Farida na balcony tana danne-dannen wayar hannunta. Hidaya ta wuce ta sai a sannan ta bi ta da kallo. Shirem ma ya wuce bata ce masa komai ba. Miƙewa ta yi ta bi bayan su. Ɗakin kaka Hidaya ta shiga ta rakuɓe can ƙarshen gado. Har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Kaka ta ce, "Ga abincinki, ki ɗiba ki ci. Ni na rasa gane ko Rakiya bata baki abincin kirki ba ne. Wannan sirancin Haka? Ai yayi yawa, kamar bafillatanar da shanu ya ƙare mawa. Hidaya ta turo baki bata ce komai ba. Buɗe ƙofa aka yi, Shirin ya shigo. Kaka ta ɗauke kai kamar bata gansa ba. 20,000 ya ciro aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Abba ya ce a kawo miki." Kaka ta amsa ta ƙirga gaba ɗaya, sannan ta yashe kuɗin gefen gado ta ce, "Ni dai na shiga uku, me 20,000 kuma? Allah na tuba, wannan ai ba zai isa liƙi ba wallahi. Sannan duk a ciki in ba baƙi na da suka zo kuɗin mota. Me yasa Ahmadu ke min haka ne? Ni Shiram dai, me yasa Ahmadu ke mana haka ne ni?" Shiram dai sai kallon Hidaya ta gefen ido yake yi, don kai kana ganin ta ka san bata da gaskiya, sai wani ƙoƙarin ɓoye jaka take a cikin hijab. Nan kuwa vibrating waya yake, suna haɗa ido da shi ta dabirce can ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita da sauri. Kaka ta ce, "Ni kawai a kira mini Junaid, bani da kowa sai shi, shi ɗaya zai fitar da ni kunyar liƙin nan da zan ma yara da tsofaffin nan da suka zo mini." Hidaya na fita ɗakin su Zainab ta wuce da sauri ta shige ban ɗakin ta kulle. Tunanin inda za ta ɓoye wayar jakarta take, ta fiddo wayar tana kalle-kallen ban ɗakin. Window ta buɗe ta jefa wayarta ta waje, sannan ta fito ban ɗakin. Zainab ta miƙe jin ana knocking ɗin ƙofar su. Ta buɗe, ganin Shirem tsaye bakin ƙofar ta ce, "Ina yini ya Shirem?" Aisha da Nafisa duk suka kame kansu a ɗakin, kuma babu wanda ya kalle sa cikinsu. Cikin few seconds ya gama bin ɗakin da kallo, sannan ya amsa gaisuwar Zainab ya ce, "Lafiya?" Hidaya dai na kwance saman gado ta yi backing ɗin ƙofar gabanta sai faɗuwa yake. Ƙarasa cikin ɗakin ya cike da ƙasaita ya nufe ta ce, "Ba ni jakarki." Kamar jira take ta miƙe zaune da sauri ta ɗau jakar ta miƙa masa. Ya amsa ya buɗe, ciki babu komai sai kuɗi da awarwaro with different chocolate. Tunda ta miƙa masa jakar bata yarda ta kalle sa ba. Zuciyarta kamar zai fito don tsoro. Ya jefar da jakar saman gado ya juya ya fita. Zainab ta zauna gefen Hidaya ta ce, What is he looking for?" Hidaya ta yi tagumi ta ce, "Ohon masa." Zainab ta taɓa baki bata ce komai ba ta fita ɗakin. Har ƙarfe 1n dare Hidaya bata yi bacci ba, amma babu wanda zai ce ba bacci take ba. Ita da Farida da Zainab sai Aisha ne a ɗakin. Momi ta kwashi su Rabi'a sun wuce gida tun ƙarfe 10 saura, wai ba za su kwana a gidan ba. A kashe wutan ɗakin yake almost an hour yanzu. Kowa na ɗakin ta ji alamar yayi bacci. Hidaya ta sauka saman gadon. A hankali ta nufi ƙofa ta buɗe very carefully not to make any sound that will make anyone. Sannan ta fita babu kowa falon ta ƙarasa tsakar gida. Ta ga har sannan murhu na ta ci, ga manyan tukwane ana dafa kayan miya. Sai da ta tsaya ta yi nazarin inda za ta bi sannan ta zaga ta nemo daidai windon banɗakin su Zainab a bayan gidan. Wayan na nan inda take ta jefar, amma screen ɗin yayi raga-raga ba na wasa ba. Shi kansa wayar ya gurgurje. A hankali ta duka kamar za ta yi kuka. Ta ɗau wayan tana jujjuyawa har ranta ta ji ta tsani Shirem ɗin nan. Me zai wani sa mata ido? Ina ruwansa da ita wai ma? Dudduba wayar ta yi ta ga yana yi. Ta tura baki ta zagayo gaban gidan ta shiga ciki ta koma can ɗakin da suke. A hankali ta buɗe press ɗin su Zainab ta durƙusa ta saka wayar a can ƙasan kaya, sannan ta ɗau ta hau gado ta kwanta. Washe gari Juma'a za a yi dinner da rana, duk 'yan mata suka shirya. Cikin ɗaya daga cikin ankon bikin. Ana ta shagali a gidan, abinci iri-iri aka girka ranar, sai ka ce ranar ne yinin bikin. Duk Hidaya ta zo wucewa sai Momi ta bi ta da kallo kamar idanuwanta za su yi magana. Duk inda ta bi idon tana kanta, haka ma ƙawarta Sadiya, nan ko ita ta ƙagu a ƙara biki ta san na yi. Ko ƙiris ba ta ƙaunar duk abin da zai sa Hidayan farin ciki. Barin gashi ga ta ganta fes fes alamar hankalinta a kwance yake. Ba komai ya ƙara tsaya mata a rai ba sai irin kyan da Hidayan ke da shi. Wannan idan ta jera da su Rabi'a sai a ɗauke ta sau 10 ba a ɗauke su sau ɗaya ba. Momi ta sauke ajiyar zuciya tana ci gaba da rabon abincin da take. Hidaya ta shiga ɗaki ɗauko mayafinta, za su je ɗauko baƙi a bakin titi ita da Aisha kamar yadda Hajiya Hauwa ta umarce su. Zainab ce kaɗai ɗakin, duk kowa ya fita, har yanzu tana make up. Zainab ta juya ganin Hidaya ta ce, "Ke kika ajiye waya ƙasan kaya yana ta vibrating?"
Hidaya ta zaro ido a tsorace ta nufe ta. Ta duka kusa da ita ta ce, "Da gaske? How did you hear it?" Zainab ta ce, "Kawai ina son ɗaukan takalmina ƙasan press ɗin, yanzun nan na ji vibration ɗin, sai na duba na ga waya. And na san Farida na tare da wayarta, yanzun nan ta fita." Hidaya ta fara kalle-kallen ɗaki, a hankali ta ce, "Ke da wa kuka ji vibration ɗin, please?" Zainab ta ce, "Just me. Yanzu ma fa aka kira." Hidaya ta maraice ta ce, "To, dan Allah don't tell anybody about this, Zainab. Not even Farida." Zainab ta gyaɗa mata kai ta ce, "I am giving you my words." Fiddo wayan Hidayan ta yi tana duba. Zainab ta ce, "But saurayinki ne ya baki waya kike ɓoyewa?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Ba saurayina ba ne." Zainab ta yi murmushi ta ce, "To, sai ki kira Hidaya, eh, ki kira." Hidaya za ta yi magana wayar ta fara vibrate kuma. Kallon Zainab ta yi da sauri. Zainab ta yi tagumi tana murmushi ta ce, "Pick." Tana faɗin haka ta tashi ta kulle ƙofar ɗakin ta sa makulli. Hidaya ta ɗaga kiran ta kai kunne. She could hear him suspect but still bai ce komai ba. A hankali ta ce, "Hello." Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Who was he, Hidaya?" Hidaya ta ce, "Yayanmu ne." Ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai kamar yana ganin ta. Ya ce, "Hope he did not suspect you." A hankali ta ce, "He did." Ya ce, "And how did it went?" Ta ce, "Ni ba mu haɗu da shi ba har yanzu." Ya ce, "Yaushe za ki bar gidan?" Ta ce, "Ƙila an jima da daddare." Ya ce, "Wa zai maida ki?" Ta ce, "Daga wajen dinner za mu wuce gida." Ya ce, "Ke da wa?" Ta ce, "Farida." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Okay, where is the venue for the dinner?" Ta ce, "Ban sani ba, sai na tambaya." Ya ce, "Do ask, please. Kar ki katse kiran, kawai ki ajiye, idan kin tambaya ki dawo." Ta kalli Zainab da ke ta kallonta don tana jin komai da suke cewa. Hidaya ta cire waya a kunnenta ta ce, "Ina ne venue ɗin dinner ɗin?" Zainab ta gaya mata. Hidaya ta maida wayar kunne ta gaya masa. Ya ce, "Who did you ask?" Ta ce, "My sis." Ya ce, "Your sis? Kuna tare ne?" Ta ce, "Yes." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Why? You should not have." Sai kuma ya yi shiru can ya ce, "Will call back later, keep the phone close to you." Daga haka ya katse kiran. Hidaya ta kalli screen ɗin sannan ta kalli Zainab. Zainab ta ce, "Waye shi? And why is he bothering because you are talking in front of me?" Hidaya ta girgiza ta yi ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Saboda ya ga ina tsoro." Zainab ta yi shiru sai kuma ta kalli Hidaya ta ce, "But he should not be bothering. Idan yana son ki ya zo gidanku mana. Why is he making it confidential?" Da sauri Hidaya ta ce, "No, he is not. And wallahi ba saurayina bane. Besides, Mommy will punish me if she gets to find out." Kawai dai Zainab ta ce, Kawai dai me?" A hankali Hidaya ta ce, "Ba saurayina bane wallahi." Farida ta ɗan yi murmushi bata ce Zainab ta ɗan yi murmushi bata ce komai ba. Kamo hannunta Hidaya ta ce, "But promise me that you are saying nothing to anybody, Zainab." Zainab ta ce, "Trust me, Hidaya." Hidaya ta jira har Zainab ta gama kwalliya sannan suka fita ɗakin. Da yamma ana ta shirye-shiryen tafiya wajen dinner da za a fara bayan magariba. Su Hidaya suka sa ankon lace ɗinsu tare da su Zainab, duk suka yi kyau sosai. Su Rabi'a dama wanda ya fi wannan tsada Momi ta siya musu, ga jaka da takalmi duk sababbi. Har sannan Faridan ta ƙi yarda ta shiga harkan Hidayan a gidan. Hakan ya ɗan fara damun Hidayan domin ba sa taɓa haka ba tun da suke, amma dai bata ce mata komai ba kuma bata da intention ɗin ce mata dama. Ana ta kwalliyar tafiya dinner wajajen ƙarfe 6. Mai make up aka kawo gidan ta yi ma 'yan matan make up. Hidaya dai ta ce ba za ta yi ba. Ana gama Zainab kwalliya aka hau yi ma Aisha. Hidaya ta bi Zainab gun madubi, a hankali ta ce, "I want to talk to you, Zainab." Zainab ta ce, "Okay." Fita Hidaya ta yi fita ta Farida ta bi ta da kallo. Zainab ta bi bayan Hidaya. Hidaya ta kamo hannunta a hankali ta ce, "Please, can I get spare gate pass?" Zainab ta ce, "For who?" Shiru Hidaya ta yi tana kallon ta. Zainab ta ɗan yi murmushi ta ce, "Okay, I get, but aiki ne babba fa. Kin san gate pass ɗin ba shi da yawa, but let me try." Daga haka ta wuce ɗakin da amaran suke, ana shirya su cikin haɗaɗɗun kayan dinner ɗinsu. Cikin dubara Zainab ta jawo jakar Anti Sadiyan da ke gefenta ta buɗe. Gate pass biyu ya rage da za ta ba wa su friends ɗinta. Zainab ta zare ɗaya ta mayar mata jakar ta fita da sauri. Ta miƙa ma Hidaya da ke tsaye tana jiran ta, ta ce, "It was easy but not funny." Hidaya ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Thanks, Zainab." Daga haka ta sa gate pass ɗin a jakarta tana jin wayarta Ya fa Barbara ta fita falon da sauri. Ta zaga ta ɗauka kafin ya katse. Sallama ya yi mata, ta ce, "How will you collect it?" Ya ce, "Okay, kin samu?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "We will meet there, but ki ajiye wayar kusa da ke, please." Ta ce, "To, ana jira na." Daga haka ta katse wayar ta mayar cikin jaka. Har ta fara tafiya ta ji an ce, "Hidaya." Gabanta ne wani mummunan faɗuwa, ta yi sauri ta juya. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa kwana lafiya. Masu sauraro.